Ana dai wata ga wata a ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO. Kace na ce dai ya ɓarke sakamakon dai an rasa wanda zai gaje Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar ta Najeriya, wanda kuma a doka za a miƙa shi ne ga ƙasashen da suke amfani da harshen Faransanci, wanda dai za a miƙa shi ne ga Basiru Diomaye Faye, shugaban ƙasar na Senegal. Sai dai kuma za dai ku da shugaban ƙasar na Senegal ya bayyana kan cewa shi fa bai amince ba, kuma kazalika baya buƙatar shugabancin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda dubbannin al'umma ke ƙara ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin akan ƙasar ta Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso da kuma ita karan kanta ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, a halin da ake ciki sakamakon dai ƙin amincewa da karɓar mukamin shugabancin ƙungiyar da shugaban ƙasar na Senegal, wato Basiru Faye, ya yi. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Babban Bankin Duniya ta baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar bashin dalar Amurka dala wanda kuɗin ya kai kimanin sama da biliyan da 'yan ɗori. Shi yasa masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da yara ake ciki dai, ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO, sun dai rasa inda suka sako a gaba sakamakon dai a ka'ida dai mulki dai yanzu ya kamata yi a ƙarshen mulkin da Bola Ahmed Tinubu zai yi, wanda ƙasar ta Najeriya ƙasar Turanci ne, wato ƙasar ta Ingila ce ta rene ta, wanda kuma a halin da ake ciki dai a ka'idan ƙungiyar za a miƙa mulki ne dai zuwa ga ƙasar da Faransa ta rena, wanda aka miƙa mulkin, wanda a ƙa'ida shugaban ƙasar na Senegal, wato Basiru Diomaye Faye, shine dai wanda zai karɓi ragaman shugabancin ƙungiyar ta ECOWAS. Amma sai dai kuma Basiru Diomaye Faye, shugaban ƙasar Senegal, ya bayyana kan cewa shi fa kwata-kwata ba zai iya karɓan shugabancin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ba. Sai dai wasu kuma sun fara alakanta abin akan cewa kamar Basiru Diomaye dama yana goyon bayan mulkin sojoji a Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Gani yake idan ya ce zai karɓi wannan mulkin, to fa tabbas hakan zai iya haifar da gurgur alaƙa da kuma dangantaka tsakaninsa da shugabannin mulkin soji na Nijar da kuma Mali da Burkina Faso, da kuma kazalika irin yadda shugaban ƙasar na Senegal ya bayyana kan cewa yana nema su raba gari da ƙasar ta Faransa, inda da yake so akan cewa su ma dai bai kamata a ce har yanzu ci gaba da amfani da kuɗin na sefa ba, inda dai suka bayyana kan cewa kamata yi su ma su fara samar da kuɗi nasu na gashin kansu na yankin ƙasashen yammacin Afirka. Ha kuma zalika dai Basiru Diomaye su ƙara bayyana akan cewa datse hurɗansu da kuma datse alaƙarsu tsakaninsu da ƙasar ta Faransa. Har yanzu dai abun dai ya ƙara ɗaurewa ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, kai. Dalilin da har yanzu dai shugaban ƙasar na Senegal ya ƙi bayyana dalilin da ya sa ya ƙi amincewa da ya karɓi shugabancin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, inda kuma dubbanin al'umma da dama dai suka fara alakanta yanayin akan cewa Basiru Diomaye dai baya son ya karɓa ne saboda kar ya samu, saboda yana goyon bayan mulkin sojoji a ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Sai dai kuma har yanzu dai babu wata cikakkiyar sanarwa daga Basiru Diomaye kan dalilin da yasa ya ƙi karɓar wannan shugabanci na ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka. Yanzu dai an zuba ido a ga shin wane ne zai zama shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka bayan da wa'adin shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zo ƙarshe, wanda aka zuba ido a ga mawaye za su bawa kujerar mulkin shugabancin ƙungiyar. Domin dai har yanzu dai a halin da ake ciki dai ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso sun dai bayyana kan cewa su fa kwata-kwata sun fice daga cikin ƙungiyar, kuma kazalika su ba 'ya'yan ƙungiyar ba ne. Duk da dai halin da ake ciki dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi kira akan Nijar da Mali da Burkina Faso da su cikin ƙungiyar, kuma kazalika da su zo ta turo sojojin nasu domin a kafa rundunar tsaro waɗanda za su tabbatar da tsaro a yankin ƙasashen yammacin Afirka, inda ya kwatsanta ta bayyana kan cewa duk yankin yammacin Afirka babu inda ya kai yankin Sahel fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro. Hakan ne ma dai ya sa ECOWAS ta bayyana kan cewa za ta tura sojawanta zuwa wannan yankin domin tabbatar da zaman lafiya. A kuma zalika dai Bankin Duniya ya ba wa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tallafin naira biliyan 214. Bankin Duniya ya amince da ya baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tallafin sefa biliyan 214 domin bunƙasa fannin noma da kiwo a cikin ƙasar. Tallafin da ya kai dalar Amurka miliyan 100, miliyan 350 Na zuwa ne a daidai lokacin da farashin kayan abinci yake ci gaba tashin goron zabi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Saboda haka ya yi hasashen bayar da tallafin a ɓangaren noma zai taimaka wajen samar da wadataccen abinci a cikin ƙasar. Ana kuma kyautar zaton cewa tallafin za sa bayan samar wadataccen abinci a ƙasar, a samu rara da za a fitar da abincin zuwa ƙasashen waje domin a samu maƙudan kuɗaɗe na kuɗin shiga. Wanda dai hakan ne dai ya sa gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa eh, ya dace da ci wannan bashi. Hakan zai ƙara taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da ke fama da matsalar ƙarancin abinci da kuma tsadar rayuwa. Kaso 40 na kuɗaɗen Jamhuriyar Nijar na zuwa ne daga ɓangaren noma, a cewar bankin. Ya ƙara da cewa kaso 80 cikin 100 na al'ummar ƙasar sun dogara ne da fannin noma domin samun kuɗaɗen shiga. Hakan ne dai ya sa Babban Bankin Duniya ta ce cewa ai ya dace da su baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar bashin tallafin sefa biliyan 214 domin ƙara bunƙasa tattalin arziki a wannan yanki, wanda kuma hakan tabbas ba ƙaramin gagarumin ba da taimako zai yi ba domin ƙara bunƙasa tattalin arziki da kuma kawo ci gaba a wannan yankin. Hakan ne dai ya sa babban bankin bata yi la'akari da akan cewa irin takun tsaka da ƙungiyar da ƙasa da Nijar ɗin take da shi da ƙungiyar ECOWAS ba da kuma wasu sauran ƙasashen duniya ba. Kawai ta duba maslaha ne da kuma son ta ga ta fitar da dubbannin al'umma da suke cikin halin kunci da kuma halin matsi a Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne ta bayyana kan cewa za ta ba da wannan maƙudan kuɗaɗe na sefa biliyan 214 bashi ga gwamnatin Nijar domin ƙara bunƙasa tattalin arziki da kuma ƙara bunƙasa harkar noma. A yanzu dai 'yan ƙasa sun zuba ido su ga yadda gwamnatin Nijar ɗin za ta kasafta kuɗin. Sai dai wasu da dama dai sun fara tofa albarkacin bakin su akan cewa dai suna fatan wannan maƙudan kuɗaɗe da aka ciyo bashi daga Babban Bankin Duniya, Allah sa har a tura shi zuwa karkara, kuma Allah sa 'yan karkara su amfana, kuma Allah sa kada 'yan babaƙe da 'yan na'iya su zo su tsaya kan kuɗin kamar yadda ake fama da shi a lokacin mulkin demokaradiyya. Domin fa tabbas a mulkin demokaradiyya idan aka ba da maƙudan kuɗaɗe daga tallafi, to fa ba fa lallai ba ne yake isa hannun manoma, sai dai ya dinga tsayawa a hannun masu hannu da shuni, kuma kazalika a rasa inda kuɗin ya dosa. Shi sa dai ƙauyuka da dama, musamman ma mazauna karkara a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, suka bayyana akan cewa suna dai fatan wannan gwamnati na Abdurrahman Tchiani ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP masu adalci za su yi adalci da kuma sanya ido, kuma kazalika za su tsaya tsayin daka domin tabbatar da cewa wa'innan maƙudan kuɗaɗe da aka raba wa manoma tallafi domin ƙara bunƙasa harkar noma, za su tsaya tsayin daka domin ganin kuɗin ya shiga har hannun manoma mazauna cikin karkara, ba wai wasu su yi kwana da kuɗaɗen ba kamar yadda aka saba a lokacin mulkin demokaradiyya. Sai ka ji an ciyo bashin maƙudan kuɗaɗe, amma kuma sai ka rasa inda kuɗaɗen suka dosa. To Allah sa dai wannan bashin da babban bankin duniya na sefa naira biliyan 214 ta bai gwamnatin Nijar ɗin don bunƙasa tattalin arziki, Allah sa dai manoma su amfana, kuma Allah sa kuɗin ya yi wa 'yan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar amfani, kuma Allah sa kuɗin ya ƙara taimakawa arzikin tattalin arziki.